Assalamu alaikum, sunana Aliyu Kabir, ina daga Rijiyar Zaki a Rufashi. Barkanku da kallon wannan tasha Nasiha a gare mu. Ku danna subscribe da ƙararrawa da like domin ku samu sababbin videos ɗinmu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Khalid Safiyan daga unguwar Rijiyar Zaki. Barkanku da kasancewa wannan tasha Nasiha gare mu. Da fatan za ku ci gaba da kallon wannan tasha.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Suleiman Haruna daga Kebbi. Ci gaba da kallon wannan tasha mai albarka ta Nasiha gare mu.
Assalamu alaikum. Sunana Aliyu Shu'aib. An haife ni a Rijiyar Zaki. Ci gaba da kallon tashar Nasiha gare mu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake kasancewa a wannan karatu mai albarka na wannan littafi mai suna Athabatu ala da'awati ila Allah. Wannan shine darasi na huɗu a cikin wannan littafi mai albarka. Muna 8 ga watan Rabi'u Thani, hijira ta 1445, wanda ya daidai da 23 ga watan 10, miladiya ta 2023. Idan ba a manta ba, karatun da ya riga ya gabata muna magana akan hukumar da'awati ilallahi, hukuncin kira zuwa ga Allah, shine addinin Allah. To gabar da za mu tashi a yau shine inna jami'al muslimina mudalibuna ko kuma mudalabuna bidda'awati ilallahi azza wajalla. Yace hakika dukkanin musulmi ababan nema ne, ana nema daga gare su da yin da'awa zuwa ga Allah azza wajalla fi hududi mas'uliyatihim, a cikin iyakar mas'uliya ɗinsu. Walizalika, saboda haka, ya ƙulu al-Hafiz bin Kasir, al-Hafiz Ibn Kasir mai tafsirin nan shahararre, Imam Ibn Kasir kenan, yake cewa a cikin ayar da Allah yake cewa wal takum minkum ummatun yad'una ila alkhairi, to sai yake cewa wal takum minkum ummatun yad'una ila alkhairi, inda Allah yake cewa ya kasance a cikin ku an samu wata al'umma da take kira zuwa ga alkhairi, wa ya'muruna bil ma'rufi, suna umarni da kyakkyawa, wa yanhauna 'anil munkari, suna hani akan abin ƙi, wa ula'ika humul muflihun, waɗannan su ne masu samun rabauta. Wal maqasudu, yake cewa wal maqasudu min hazil aya, abin da ake nufi da ita wannan aya, an takuna firqatan, wasu ƙungiya daga cikin mutane su kasance, min hazihil umma, daga cikin wannan al'umma, mutasaddiyatan li haza sha'ani, suna masu abin da yake bujurowa ga shi wannan sha'ani, ma'ana suna masu duba zuwa ga wannan sha'ani, wa in kana zalika wajiban, domin kuwa hakan ya kasance wajibi ne ala kulli fardin, akan kowane ɗaiɗaiku daga cikin al'umma, shine min hazihil umma, daga cikin ita wannan al'umma ɗin, bi hasbihi, da gwargwadonsa, kamar yadda ya zo a cikin tafsirul Qur'an al-Azim na Ibn Kathir. Kaga abin da yake nufi shine, abin da ake nufi da ita wannan aya wal takum minkum ummatun yad'una ila alkhairi, ana nufin ya zamto a cikin mutane an samu wani firka, team na mutane, wasu bangarori na mutane sun me mutasaddiyatan li hadha sha'an, sun yi duba, sun zo sun duba na tsanaki ga shi wannan sha'anin, domin al'amarin ya kasance wajibi ne akan kowane ɗaiɗaiku na mutane, shine wajiban ala kulli fardin min al'ummati, Wajibi ne akan kowanne ɗaiɗaiku daga cikin al'umma, bi hasbihi, da gwargwadonsa, yanda zai iya, kamar yadda muka bayani a baya. Yace na'ati li unwanul kitabi thabit, za mu zo da abin da yake unwani na littafin tabbataccen. Aka ce unwan shine contents na abin da littafin ya kunsa wanda yake tabbatacce, ala da'awati, akan kira. Ma hiya awamilu thabitu ala da'awati ila Allah? Yace menene ayyuka wanda suke tabbatattu akan kira zuwa ga Allah, allati yajibu, wanda ya wajaba, an ya takhallaka bi hadda'iyatu, wanda mai da'awa ya kamata ya ɗabi'antu da su, ilallahi, zuwa ga Allah, mai da'awa zuwa, ma'ana zuwa ga addinin Allah kenan. Wa ya akuza bi hazihi awamila, kuma ya riko da waɗannan ayyuka, li'inahu Allahu fi da'awatihi, domin Allah ya taimake shi a cikin wannan da'awar tasa. To kaga shine alamar tambaya da ya maka. Gaba ɗaya tambaya abin da yake nufi shine menene wasu ayyuka tabbatattu akan kira zuwa ga addinin Allah wanda suka wajaba da mai kira zuwa ga Allah ya kamata ya ɗabi'antu da su, kuma ya riƙo da waɗannan ayyuka ɗin domin Allah ya taimake shi a cikin wannan da'awar tasa. Wannan ita ce tambayar. Fa hunaka awamilun, ya ce akwai wasu ayyuka da ya kamata ya lura da su, jama'aha ahlul ilmi, wanda ma'abota ilimi suka tattara su, wastanbatuha min alkitabi was sunna, suka yi istinbadin su, ma'ana suka fito da su daga cikin littafin Allah alqur'ani da sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Nazkuruha biktisadin, ya ce za mu ambace su a taƙaice, tazkiran li ikwani almuslimin, domin tunatarwa dai ga 'yan uwana musulmai, sannan kuma wadu'ati ilallahi, da kuma masu kira zuwa ga Allah, masu da'awa su ne addu'ati, khasatan a keɓance. Ahamiyatu thabati ala da'awati ila Allah, mahimmancin tabbatuwa akan kira zuwa ga Allah. La shakka anna da'awata ila Allah fiha mashaqqatun ta'tariduha iqabatun. Yace babu shakka kira zuwa ga Allah a cikinsa akwai mashakka, wahala, wanda uquba uquba suke bijirwa, shine ta'tariduha uqubatun, wanda uquba uquba, wahala da za a ce an maka uquba sun biyo bayan hakan. Inda ɗariƙar da'awati ilallahi, ya ce haƙiƙa hanyar kira zuwa ga Allah laisa bi muyassirin wala sahali, ya ce ba hanya ce wacce take mai sauƙi ba. Al-yusr da sahal da abu ɗaya ne, ba abu ne wanda yake mai sauƙi ba. Ɗariƙun shaƙun sa'abun, ya ce hanya ce wacce take mai tsanani, mai wahala. Mamlu'un bil iqabati wal mukhatir, cike take da abin da yake uƙubobi da kuma abubuwan da suke na hatsari, shine al mukhatir, mukhatir kenan, abin da yake na haɗari da zaka iya fuskanta daga haɗar ne. La yaqwi ala sayri fihi, ba zai ƙarfafu akan tafiya, ma'ana ba zai yi ƙarfi akan tafiya akan wannan ɗin ba, cikin ita wannan da'awa ɗin. Shine la yaqwi ala sayri fihi, ba zai samu ƙarfi akan tafiya cikin ta ba, illa man kana rasikhal qadamain, sai wanda ya zamto yana da tabbatattun digadigai, wanda digadigansa suka zamto rasikh, a tabbace, ba sa motsi, ya ba shakin kenan. Shine rasikhal qadamain, wanda yake da tabbatuwar digadigai. Muwaffiqan min Allah, wanda kuma aka datar da shi daga Allah maɗaukin sarki. Alil himmati, mai himma maɗaukakiya, qawil azimati, sannan kuma mai ƙarfin niyya. Sai ya zamto mufa'iman bisabri, aka ce mufa'iman bisabri, wanda yake cike da haƙuri, indahu, a wajensa, alhikimatu wal ma'arifati bil masalihi wal mafasidi. Sannan kuma a wajensa akwai, bayan an ce mufa'iman bisabri, ya zamto wanda yake cike da haƙuri, inda hul hikima, a wajensa kuma akwai hikima, wal ma'rifati, da sani, bil masali, da abin da yake na sulhu, na gyara kenan, Wal mafasid, da abubuwan da suke na barna, duk ya san su. Menene abin da yake na gyara, menene abin da yake na barna. Inda hu sabr, a wajensa akwai haƙuri. Inda hu husnul khulqi, a wajensa akwai kyakkyawar ɗabi'a. Kaga duk yana gaya maka abin da zai tabbatar da kai akan wannan da'awa zuwa kira ga Allah din. Inda hu sifatul lazimati, inda hu as-sifatul lazima lil qiyami bi da'awatihi ila Allah azza wa jalla. Sannan a wajensa akwai sifofi wanda suke wajabta tsayuwarsa zuwa ga kira ga Allah maɗaukin sarki. Fadda'awatu la tuqaddaru bi adadi. Yace ita da'awa ba a kaddara ta da wani adadi. Wala tudbatu bi zamani thabati ala da'awati ila Allah. To sai ce wala tudbatu bi zamani, ko kuma a tsara ta da wani zamani, a ci iya lokaci kaza za a yi da'awa din ban da wani lokaci, ko a ce an kaddara ta ɓangare kaza shikenan. Yace asabatu ala da'awati ila Allah amrun muhimmun, tabbatuwa akan kira zuwa ga Allah al'amari ne muhimmi. Huwa al-mu'inu ala da'awati ila Allah ba'da aunillahi, kuma wannan shi zai taimake shi akan kira zuwa ga Allah bayan taimakon Allah. Mu'inun lidda'iyati ala muwasalati ad-da'wa, kuma zai taimaki shi mai kira din zuwa ga Allah ci gaba zuwa ga wannan da'awar tasa. Duk waɗannan abubuwan da aka faɗa. La shakka anna al-iqabat allati tuqabilu da'iyata iqabatun sa'abatun. Yace babu shakka haƙiƙa uqubobi waɗanda suke fuskantar mai kira zuwa ga Allah iqabatun sa'abatun, uqubobi ne wanda suke masu wahala, fi dariqihi, a cikin hanyarsa, min qibali shayatinil insi wal jin, shayatinil insi wal jinni, daga ɓangaren abin da ya shafi shaiɗanun mutane da aljanu za su yi ta fuskantar sa, wai masa wannan jafa'i, wannan ya zo ya same shi, wannan abu ya zo ya same shi, kaza kaza kaza. To shine min qibali shayatinil insi wal jinni. Walizalika yaqulu Shaykhu Sa'adi, saboda haka a Shaykhu Sa'adi yake cewa, Allah ya masa rahama, fi tafsirihi, a cikin tafsirinsa yake cewa wa kazalika yaj'alullahu kibara a'immatil huda wa afadilahum. Saboda haka Allah madaukin sarki ya sanya manya-manyan jagororin shiriya wa afadilahum, da wanda suke masu falalarsu, yunadiluna ha'ula'il mujrimin, suna galaba akan waɗannan mujrimai. To shine kamar haka ne Allah madaukin sarki ya sanya jagororin shiriya da wanda suke maɗaukakansu masu falala suke yin me yunadiluna ha'ula'il mujrimin, suke galaba akan waɗannan mujrimai. Saboda mai sannan wa yarudduna alaihim aqwalahum, sannan kuma suna raddi a gare su akan zantukan su, mana wajahidunahum fi sabilillah, sannan kuma suna jihadi a gare su, ma'ana suna yaƙar su a cikin tafarkin Allah. Wa yaslukuna bizalika subula almuwassila, wa yaslukuna, sannan suna bin hanya, shine wa yaslukuna bizalika asubula almuwassilata ila zalik, sannan kuma suna bin hanya akan hakan, hanyar da za ta isar da su zuwa yin hakan. Wa yu'inahumullahu, kuma Allah yana taimakon su, wa yusaddidu ra'ayahum, sannan yana daidaita abin da yake ra'ayinsu, wa yuthabbita aqdamahum, sannan yana tabbatar da dugadugansu, wa yudawilul ayyama bainahum wa baina a'da'ihim, sannan yana jujjuya abin da yake kwanaki tsakaninsu da tsakanin makiyansu, hatta yuda ma'ana hatta yudawwila al'amra fi aqibatihi bi nasrihim wa zuhurihim wal aqibati lil muttaqin. Yace kai har ma ya zamto ya juya al'amarin fi aqibati, a ƙarshen sa, bi nasrihim, ya taimake su, wa zuhurihim, da kuma bayyana su, ya bayyanar da su. Sai ya ce wal aqibatu lil muttaqin, ƙarshe mai kyau ya tabbata ga wanda suke masu tsoron Allah, kamar yadda ya zo a cikin Taisirul Karim, Taisirul Karimir Rahman, shafi na 271. Izan sai malaki ce idan haka ne, albatilu lahu da'awatu, abin da yake ƙarya ita ma tana da'awarta, akwai da'awarta. Abin da yake na ƙarya akwai masu kira zuwa gare shi.
Lahu israrun wa azimatun, kuma akwai naci akan wannan ɗin da kuma niyya. Wanda yake kira zuwa ga abin da yake ƙarya yana da da'awarsa, sannan yana da naci akan wannan da'awar tasa, wa azimatun, sannan kuma yana da ƙarfin niyya. Labudda an yuqabila al-batila, saboda haka babu makawa sai an fuskanci wannan ƙaryar. Yuqabila bil haqqi, ma'ana a fuskance ta da gaskiya. Idan mai ƙarya yana ƙoƙari da ƙarfin gwiwa yana kira zuwa da ƙaryarsa, to me yasa kai da kake akan gaskiya ba za ka fuskance shi wajen rusa wannan ƙaryar tasa ba, ka samu himma da naci akan wannan. Ahlul haqqi yuqabiluna ahlal batil bi azimatin aqwa wa ashad. Yace ma'abota gaskiya suna fuskantar, suna muƙabala da wanda suke ma'abota ƙarya da niyya azima mai kyau, da abin da yake azama ta niyyarsu mai ƙarfi, wacce take mafi ƙarfi da kuma mafi tsanani fiye da nasu. Yace la budda liman hasala liman hamala da'awatallahi an yanalahu min azal khalqi al-mu'aridina li da'awatihi. Yace babu makawa ga wanda ya ɗauki da'awar Allah, shine kira zuwa ga Allah, ya same shi abin da yake na cutarwar halittu al-mu'aridina wanda suke bujurowa li da'awati ga da'awarsa, shine al-mu'aridina li da'awati aza, wanda suke bujuro da abin da yake cutarwa ga wannan da'awar tasa, bil qawli da zance, wa azal fi'il, wa aza bil fi'li da kuma cutarwa ta aiki. La yaslimu ahadun albat, ya ce babu wani ɗaya daga cikin mutane inda masu da'awa ne da zai kuɓuta daga wannan ɗin, hatta rusula, hatta annabawa ma ba su kuɓuta ba. Lam yaslimu, ba su kuɓuta ba min hazal aza, daga wannan cutarwa. Wallahu zakarahum, Allah ya ambace su, wa zakara anna Muhammadan sallallahu alaihi wasallam, kuma ya ambaci cewa hakika annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam wajaha, ya fuskanci, wa nala, ya sami min al'azal kasir, na daga cutarwa mai yawa. Shi yasa Allah madaukin sarki yake cewa kazalika ma atal ladzina min qablihim min rasulin illa qalu sahirun aw majnun atawasau bi bal hum qaumun dagun. Kamar haka ne ba mu tura kafin ka ba wani manzo face sun ce sahirun ne, mai sihiri ne ko mahaukaci. Zuwa ƙarshe dai a taƙaice za mu takaita insha Allah, sai lokaci na gaba idan muka zo. Abinda muka faɗa daidai Allah ka ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah ka yafe mana. Wa sallallahu musallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum.